Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Dole zan ziyarci marin ya rufe min bakinsa don ban shirya fuskantar matsala a yanzu da nake harin kujerarsa ba. Ito lalle kai ma ka shiga matsala, ka shirya yanzu zan fito sai mu haɗu mu tafi tare. Ka kira malam ɗin ka sanar da shi zuwan mu. Sumaila, da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, ni yanzu ma fa na riga na fito daga gida, ka shirya ga nan tahowa in ɗauke ka. Kiti ya kashe wayar ba tare da ya saurari amsar da zai bashi ba. Cikin natsuwa da taka tsantsan take gudanar da aikinta yadda ya kamata a kan shi. Da yake ba wasu ciwuka ne masu yawa a jikinsa ba, kansa ne kawai da alamun buguwa, sai kuma ɗan ƙuƙujewa. Ta yi mishi duk abin da take ganin ya dace kafin ya farfaɗo. Ƙafarsa da aka harba kuwa daman tuni likitoci sun cire harsashin sun yi diresin gurin. Sai da ta kwance ta ga lafiyar gurin ta ƙara gyarawa ta sake naɗewa. Sai da ta gama komai ta fara samun natsuwa a zuciyarta. Gefen gadon ta zauna ta yi tagumi hannu bibbiyu tana kallon sa. Duk abin da ya faru da shi a kwanakin nan ta samu labari ta hanyar jaridu, ga kuma Khadija da take faɗa mata duk halin da ake ciki akai-akai. Ta daɗe da fidda rai za ta sake haɗuwa da shi a rayuwarta, bata san me yasa ba tun farkon ganinta da yaron al'amarin shi ya tsaya mata a rai. Ta damu da shi ba kaɗan ba, kamar wani ɗan cikin ta haka ta ɗauke shi. Shi yasa ba ta kyashin yi masa hidima da kwakwalwarta da ƙarfinta da aljihunta. Allah ne ya kaddara tana da rabon sake taimakawa Kamal ɗin a rayuwarta. Gidan da su mu ba suka jefa Kamal a ciki ba gidan kowa ba ne sai na Malam Ila mai gadinta. A wannan daren mai ɗakinsa ta kira shi a waya tana kuka ta sanar da shi yaron sama Muktar yana ta suma ga matsanancin zafin zazzaɓin da yake damun shi. Shi kuma sai yayi tunanin tunda Dr. Abu Dama ta ce mai matuƙar tausayi da taimako bari ya sanar da ita halin da yaron yake ciki. Ko akwai magungunan da za ta bashi ya fara ba yaron na taimakon gaggawa kafin da safe a kai shi asibiti. Ko da ta ji irin halin da yaron yake ciki, motar ta ta ɗauko ta ce ya shiga su je gidan nashi ta ga jikin yaron. Ko kafin su isa har ya kira mai ɗakin sa ya ce ta buɗe ƙofar gidan gashi nan zuwa da likita. Kun ji dalilin da yasa sun mu ba suka ga ƙofar gidan a buɗe. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan ai ɗana ne kamar wanda ya ɓata shekarun baya. Malam Ila ka manta shi ko? Ta faɗa hankalinta a tashe tana sake haske fuskarsa da tocilan hannunta. Babu abin da ya canza fuskarsa sai haske da alamun hutu da suka bayyana ƙarara a jikinsa. Allah mai iko, ƙwarai ko na tuna lokacin bata san nasa Hajiya ko su waye suka yaɗa shi a nan, Allahu a'lam. Ya faɗa hakan yana mamakin girman iko na Ubangiji. Nan take ya saba shi a kafaɗa ya sa shi a kujerun baya na motarta, sannan ya ɗauko yaron nashi mara lafiyar ya rungume a kafaɗa ya zauna a gaba suka nufi asibitinta. Wani tunani da ya ratsa zuciyarta ya sa ta sauke Malam Ila a asibiti, ta haɗa shi da likitan da yake bakin aiki a lokacin, ta bashi umarnin a yi wa yaron duk abin da yake buƙata zuwa safe. Sai da ta kwaɓi Malam Ila kan kada ya kuskure ya tattauna maganar tsintar Kamal da ta yi a gidan shi da koma waye, sannan ta wuce gidanta da shi, ɗaki na musamman ta ware ta bashi duk taimakon da ya dace. Shine ta zauna tana tunanin yadda al'amarin ya kasance. Sallama da shigowar Khadija da Amatullahi ne ya sa ta daga kai tana kallon ƙofar. Khadija tana saba da ɗan jaririn da Amatullahi take goye mai suna Abdullahi. Suna masa inkiya da Khalifa tunda sunan marigayi babansa ne, wanda Allah ya ɗauki rayuwarsa a sanadin tashin bom ɗin da aka yi a masallacin da ya je sallar Juma'a a Gombe. Kamar yadda kuka ji a farkon labarin lokacin da Amatullahi ta haihu gurin sabunta katin zaɓenta. Momi ya jikin nasa? Suka haɗa baki wurin tambayar ta duk fuskokinsu da murmushi. Tunda ta tsinto shi suke cikin walwala da farin ciki, kuma sun sha alwashin a wannan karin ba za su sake bari ya subuce musu ba, musamman saboda irin tuhumar da yake kan shi da kuma neman shi da hukuma ke yi ruwa a jallo. San ba su kyamace shi ba tunda duk sun san ba halinsa ba ne, sana'ar safarar miyagun ƙwayoyi da yi wata kaddara ce da Ubangiji ya sa dole sai ya yi a rayuwarsa. Sun ɗaura aniyar mai da shi mutumin ƙwarai kamar yadda yake a da, ko da ko bai dawo cikin hayyaci da tunaninsa da ya rasa a baya ba. Suna addu'ar Allah ya dafa musu kan kyakkyawan ƙudurin da suke da shi a kan shi. Wani dogon carbi mai guda 1000 ya miƙa wa Honorable Sumaila ya umarce shi ya zaɓi ɗaya a ciki. Zazzaro idanu yayi lokacin da ya karɓa ya ga wanda ya zaɓa. Sumaila, ka rufe idon ka ka tsaye da tunani da zuciyarka guri ɗaya, ka ɗauki carbin nan ka sake zaɓar guda ɗaya. Malam, gobe za ta yi kyau, ya bashi umarnin haka fuskarsa turɓane da damuwa.
Ko da yayi kamar yadda ya umarce shi, sai ya ga wancan dai da ya zaɓa da farko shi ya sake zaɓa a yanzu. Girgiza kai yayi alamar akwai gagarumar matsala, ya umarce shi ya buɗe idanuwansa. Sumaila, akwai gagarumar matsala a gobanka, babu haske ko kaɗan, nan da lokaci kankani zaka fara girba munanan ayyukan da ka shuka da hannunka. Mai gobe za ta yi kyau, ya faɗa babu alamar wasa ko kaɗan a tattare da shi. Tashin hankalinsa ne ya ƙara ninkuwa fiye da da, ga zafin ɗan tsokokin ɗakin, ga zafin damuwar da yake ciki, haka suka taru suka jika shi sharkaf da gumi. Malam, a taimaka min, ban dogara da kowa ba sai kai. Wa iyazu billah. Ka faɗa min ko menene zan yi dan gobe na taho da haskenta. Ka taimaka min malam, ya gurfana a gaban ya musassan tsohon giwa gwiwa bibbi yana roƙonsa kamar zai yi masa sujjada. Shiru ya yi mishi, ya ci gaba da zane a ƙasa yana sharewa tsawon mintuna 5 kafin ya ɗago da kanshi, shi ma ya jike sharkaf da gumi. Akwai mafita ɗaya a gare ka Sumaila, amma fa matakar ka kuskure aka samu matsala sai dai ka je gurin wani malamin ba ni ba. Kuma ina tabbatar maka idan zaka zaga gurin malaman duniya babu wanda isa ya baka mafita bayan wacce na baka. Idan ka kuskure ko sau ɗaya to tabbas ka runguma rushewarka a kowane fanni na ci gabanka. Mafitar mai sauƙi ce, ka samu mace mahaukaciya wacce aka tabbatar ta shekara 2 cir tana hauka, ka maida ta gidanka da zama, ka rinka saduwa da ita har tsawon wata 2. Kullum kwana ta duniya ka tabbatar ka sadu da ita ko da tana jinin haila ne. Kuma kar ka kuskura ka mata wanka, ka bar ta daga zantarta da ka rinka amfani da ita a haka har tsawon wata 2. Wannan maganin kuma, ya ɗauko wani ƙullun magani dan kaɗan ya miƙa mishi. Ka rinka shafawa a gabanka kafin ka sadu da ita. Idan ka yi haka tabbas gobenka za ta yi kyau matuƙa, a bayan kujerun sanata har a kujerar shugabancin ƙasar nan za ka zauna. Nan take fuskar Honorable Sumaila ta washe da fara'a. Shi Sumaila a kujerar shugaban ƙasa lallai zai tsula tsiyasar ransa, Allah ya kai da mu ga harawa. Kyakkyawan sallama yi ma malam sannan ya fita waje don ba Tanko damar shiga ya gana da malam. Ka shiga makabarta da kanka ka samo min harshe da idanun gawar da bata yi sati ɗaya a ƙasa ba daga yau zuwa jibi. Zan haɗa maka ƙwallon da zaka sa a idanuwanka ka fuskanci gwamna ku yi ido huɗu da shi. Shi kuma harshen zan haɗa abin da zaka tauna a dab da lokacin da zaka fara magana da shi. Idan ka yi haka tabbas da kansa zai ɗaga hannunka a matsayin wanda zai gaji kujerarsa. Malam, gobe za ta yi kyau, ya faɗa masa haka bayan ya bashi tarbiyya zaɓa kamar yadda ya yi ma Honorable Sumaila. Shi ma fuskar sa yalwace da fara'a yake ta zabga godiya kamar ya mishi albishir da aljanna. Kyakkyawar sallama ya yi mishi sannan ya nufi hanyar fita daga cikin tsokukin ɗakin. Ka faɗa wa Gali aikinsa ya fara sanyi, gobensa tana dab da fara munana. Ya nemi jinin jariri sabon haihuwa ya yi wanka da shi a tsakiyar hanya cikin tsakiyar dare. Kada ya yi sallar asuba da isha'i har na kwana 3, a rana ta huɗu ya tabbatar ya taho guri na kafin ketowar alfijir. Yana gama faɗin haka ya dukar da kanshi a ƙasa yana wasu sambatu da ba a gane me yake cewa. Tsawon mintuna 30 suna tsaye a harabar gidan suna jiran ficewar Honorable Gali, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar adawa. A hannun kowannensu makami ne riƙe kaloli daban-daban, kama daga kan barandami, garariyo, adda, wata sharɓeɓiyar wuƙa ga yawo jini na wuce da take riƙe a hannun Figo. Babu abin da take yi sai ɗaukar ido saboda tsabar washin da ya yi ya wuni yana mata jiya. Kallon wukar a karon farko tsirarar ta ya isa tsorata mace mai ƙaramin ciki ta samu ɓari. Duk su 12n babu wanda hannun shi babu makami mai saurin cutar da rayuwar bil'adama. Tsawon yinin jiya sun ɓata shi ne gurin wasa takubbansu saboda yau akwai zazzafar fita da za su fara da Honorable. Yau ne za su fara fita kamfen, kuma za su fara da guri ne da yake tattare da cincirindon matasa a Kaduna. Hayar Rigasa za su fara zuwa. A fili yake mafi yawa daga cikin mutanen Hayar Rigasa suna ƙaunar gwamnan da yake kan kujerar mulki a wannan lokacin. Saboda hasashen al'umma za su iya kawo mishi tarnaƙi a cikin rigasar, wataƙila ma su raka shi da jifa, shi yasa ya umarci su Figo su yi gagarumin shiri. Duk wanda ya nemi kawo wargi ko wani tarnaƙi a gurinsu, ƙaddamar masa a nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Fitowar Honorable Gali daga cikin gidan ya yi shigar manyan kaya ya sa gaba ɗaya suka kaure da ihun "Allah ya taya ma sai ka yi Honorable, ko garin Kaduna ba kowa." Hannu ya ɗaga ya dakatar da su bayan ya isa gabansu. Da muryarsa a natse ya fara kora masa bayanin duk abin da yake so su yi.
Figo, ina so ka raba tawagar nan taka gida uku. Kashi biyu za su bi motoci daban su isa wurin taron su su aje a cikin talakawa. Kashi ɗaya kuma za su kasance daga gaba suna lura da duk abin da yake faruwa. Ina so ku natsu sosai, kowa ya ɓoye makaminsa, kar ku taɓa nuna tare da mu kuke tafiya. A cikin tawagar dai ku rinka ihu kuna tafi a duk maganar da na yi, ku nuna lalle kuna tare da mu a matsayin gwamnan jihar Kaduna na gobe. Suka sake fashewa da ihu suna masa kirarin sai yayi. Sai da ya jira suka ƙara ci iface ifacen su sannan ya ci gaba da bayani. Matasan hayar Rigasa akwai 'yan iska masu shegen zafin kan tsiya. Ina so ku sa idanunku lura da kyau, duk wanda ya nemi kawo wargi ku kaddamar masa. Ba na so ku raga wa kowa, duk tsufan mutum duk yarintarsa, ba sani ba sabo. Duk wanda ya yi mana koda mummunar kallon da ba ku yarda da shi ba ku kawar da shi. Idan kun ga abin zai rincaɓe sosai to ku bi rubibi ku ɓace a cikin jama'a, kar wanda ya kuskura aka kama shi. Ina fatan kun gane. Mun fahimta honorable, suka amsa a tare suna ci gaba da jinjina makaman hannunsa a sararin samaniya. Akwai wasu 'yan daban da aka yi min hayarsa a Zaria, alamar da za ku gane mutum tare da mu yake za ku gansu sun ɗaura jan kyalle a saman kansu. So nake ku yi kamar mota uku haka ta yanda babu wani mai iya kawo mana wargi ko maganar banza. 10,000 ya ƙirga ya ba su su ɗauki shatan mota bus da cewar idan an dawo zai sallame su. Tana zaune akan kujerar da yake ijiye a gefen gadon. Waya ce a hannunta take daddannawa lokaci zuwa lokaci kuma tana ɗaga kai ta kalle shi, sai kuma ta saki murmushi ta girgiza kai. Babu abin da take tunani sai kwanan da ta yi a gidan shi da kuma irin diramar da suka yi tsakaninsu. Duk da dai wasu abubuwan ba masu daɗin tunawa ba ne, haka nan take jin al'amarin yana ba ta dariya da nishaɗi. Ko mahaifiyarta ta kasa faɗa mata gaskiyar abin da ya faru. Inda Allah ya taimake ta ranar da abin ya faru momi a asibiti ta kwana, tana niyyar dawowa gida da sassafe kamar yadda ta saba, sai kuma aka kawo mace mai haihuwa. Ko da ta duba level ɗin da take dab take da haihuwa, shi yasa ta tsaya ta karɓi haihuwar. Sannan ta koma gida. A lokacin kuma ita ta koma gida har ta yi wanka ta yi shirin fita gurin aiki. Yanzu tsawon wata 2 kenan da faruwar abu. Daga kai ta yi ta sake kallon shi, sai ta ga idanuwan shi a buɗe, gaba ɗaya idanuwan shi suna zuba a kanta. Tana kallon shi ya ɗaga hannuwan shi da ƙyar ya mutsutsuka idanuwan shi don tabbatar da ba mafarki yake yi ba. Ko da ya mutsutsuka ya buɗe ya ga dai tana nan bata ɓace ba, sai ya ci gaba da mamakin ganinta. Yana ci gaba da ƙure ta da kallo. Ko in mare ka ne don ka tabbatar ba mafarki kake yi ba? Ta faɗa tana juya idanuwanta sannan ta murguɗa masa baki dama da hagu. Darling girl, ya furta a hankali ciki-ciki da murmushi a fuskarsa, ya dafa kansa da yake mishi masifar ciwo kamar zai tsage. Kin isa ma ki mari yaro na ban rama mishi ba? Momi ta faɗa da murmushi a fuskarta a daidai lokacin da ta shiga cikin ɗakin. Kai tsaye gurin shi ta nufa tana dariyar jin daɗin ganin ya farka a daidai lokacin da bata zata ba. Ya kake jin jikin naka? Ta tambaye shi da kulawa. Ya matsa fuska ya kamar zai fasa kuka, na ɗan ji sauƙi. Dariya ya ba su har sai da momi ta yi murmushi, ita kuwa Khadija dariyar ta yi tana kallon yadda yake ya mutsa baki. Au, sai kin maɗa ne. Yanzu me yake maka ciwo? Kaina, kaina ne yake min ciwo kamar zai tsage. Ni amsa yana runtse idanu da ƙyar, da gaske fa kan yake mishi ciwo, su sun ɗauka wasa yake yi. Sorry my boy, daman dole zaka rinka fama da ciwon kan lokaci zuwa lokaci, amma da sannu sai dai na kaji ko. Daga kai yayi alamun yaji, ruwan suwan ta tsiyaya a kofi ta yi wasu addu'o'i ta tofa a ciki. Ta ballo wasu magunguna ta mika mishi da ruwan. Ungo karɓi ka shanya maganin da ruwan gaba ɗaya. Kamar ba zai karɓa ba, amma dan yana ganin yadda ta gama tofa ruwan da miyan bakinta. Kallon fuskar ta yi ya ga ta yi masa mungun kwarjini, san ba zai iya ce mata ba zai karɓa ba. Kawai sai ya mika hannu ya karɓa, zuciyarsa cike da kyankyani ya shanya maganin da ruwan kamar yadda ta umarce shi. Good boy, ka kwanta ka huta, nan da awa 2 kan zai yi sauƙi in Allah ya yarda. Ta sa Khadija a gaba ta yi suka fice daga ɗakin don ya samu hutu. Runtse idanuwansa ya kamar mai bacci yana tunanin wai taya ma aka yi ya zo nan. Matashiyar 'yar jaridar ta tsaya mishi a zuciya ta yi kane-kane tun bayan rabuwarsa da ita. Haka maganganun da ta yi mishi akan irin sana'ar shi sun tsaya mishi a rai. A cikin kwanakin da suka biyo baya san baya jin daɗin harkokinsa kamar wani mara lafiya. Haka ya koma ƙarfin hali kawai yake yi yana yaƙi a cikin abokan harkarsa.
Duk yanda ya so ya sake ganin ta, ko da tsiwar ta ne ta yi masa, ya kasa ganin ta, kuma yana tsoron zuwa gurin aikin ta kar su yi mishi cinnan 'yan sanda. Kamar wanda aka yi wa wankin ƙwaƙwalwa ji ya kamata ya miƙa kan shi ga hukuma, gaba ɗaya sana'ar ta ishe shi, gara ya tona wasu honorable asiri duk a kama su, in ya so shi a sallame shi ya ci gaba da rayuwa mai yanci da walwala kamar sauran mutane. Wani layin wayarsa da ba kowa ne ya san shi da layin bai tura wa 'yan sanda saƙon inda za su samu Usha dilal miyagun ƙwayoyi. Wani tunani da ya yi ne yasa ya fara tunanin gara fa ya gudu kafin 'yan sanda su zo kama shi. Idan ya bari aka kama shi, suwaye masu tsaya mishi balle har a ɗaukar masa lauyan da zai jajirce gurin wanke shi a kotu? Kuma ma ai ya kamata ya ga 'yar jaridan nan, ya faɗa mata ya ji nasiharta, saboda ita ma har zai miƙa kansa ga hukuma. Da sauran tunanukan da ko kusa bai yi su ba kafin ya sanar da 'yan sanda inda ya kamata su same shi. Waɗannan dalilan da ma wasu suka sa ya yi yunƙurin guduwa a lokacin, kuma 'yan sanda sun riga sun zagaye gidan da yake ciki ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda. A yunƙurinsa na guduwa ne suka harbe shi a ƙafa, sannan suka saka mishi ankwa suka wuce da shi. Yana waɗannan tunane-tunanen har barci ya kwashe shi bai sani ba. Suna tsaye cirko-cirko a tsakar gidan suna jiran fitowarsa tun misalin ƙarfe 8:20 suke tsaye har 8:50 ta yi. Tun aikawar farko aka sanar da su yana cin abinci, har yanzu bai samu sararin fitowa ba. Inna Tala har ta gaji da tsayuwa ta durƙusa ƙasa, lokaci bayan lokaci tana sa hannu ta share ƙwallon fuskarta. Gogo Amina ita ma tana jingine da bango, fuskarta babu walwala, a kallon farko za a gane tsananin damuwar da take ciki. Figo ne ya fara fusata, don haka ya karasa cikin gidan da nufin ya sake aikawa a kira shi. Tunda ya kira wayarsa fiye da sau 10 bai ɗaga ba, a ƙarshe ma ko ya kira ba ta shiga. Fitowar Honorable Gali ya sa Figo dakatawa a inda yake, sai kuma ya fara ƙoƙarin yalwata fuskarsa da murmushi. Da hannu ya fito, sauran abokan tafiyar su su tsula. Su kuma suka kira Inna Tala da Gwaggo Amina suka karasa gare shi kamar almajirai. Ƙoƙarin zubewa ƙasa su gaishe shi suka yi, ya dakatar da su ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya a wulaƙance, fuskarsa babu walwala ko kaɗan, ya tsaida idanuwansa akan Figo. Lafiya tun ɗazu kuke min aike kamar masu bi na bashi? Ko menene ma ai sai ku bari sai Allah ya kai mu gobe in neme ku da kaina, ba wai ku rinka damuna ba. Baki buɗe Figo yake bin shi da kallo, ƙoƙarin danna ɓacin ran sai da ya tuna su Inna Tala da suke tsaye a gurin da kuma halin da suke bi suke ciki. Honorable, ka yi haƙuri, ba ma batun sallamar mu ba ne. A gurin kamfen ɗin nan kusan dukkan mu babu wanda ba a ji wa ciwo ba, amma mu ma mun yi musu barna fiye da yadda ka umarce mu. To a cikin mu da Kebi da Roja an sassare su sosai, don Kebi ma bai san inda kan shi yake ba har yanzu. Da ƙyar mu ba ya samu nasarar fitar da shi daga gurin da tuni sun kashe shi. A yanzu dai duk su biyun suna gida a cikin maiwacin hali, babu kuɗin da za a kai su asibiti. Wancan ya nuna Inna Tala, ita ce mahaifiyar Kebi, wancan kuma Gwaggo Amina mahaifiyar Roja ce. Sun zo ka taimaka da abin da za su kai su asibiti. Ƙara haɗa gidan sama da ƙasa yayye murtuk da ya sake kallon sa, sai a lokacin ya kula da ɗaiɗaikun ciwukan da yake jikinsu da taimakon hasken ƙwayayen lantarkin da suka haske gidan tar kamar rana. Amma Figo, tun kafin mu fita na ja kunnen ku akan da kun ga gurin na neman caɓewa ku saɓe. Don haka ni yanzu ba ni da abin da zan iya musu. Kun san babu kuɗi a ƙasa, gaba ɗaya kuɗaɗen da suke ƙasa na kamfen ne. Don haka Allah ya ba su lafiya. Kafin ya gama rufe baki Inna Tala ta zube a gaban shi tana kuka tana roƙon ya taimake ta kamar yadda Allah ya taimake shi. Kabiru shine kaɗai yaro na da ya rage min a duniya, sauran 'yan uwansa duk sun rasu tun suna ƙanana. Ka taimake ni kar in rasa shi kamar yadda na rasa sauran 'yan uwansa. Kuka take bilhaƙi kamar ma bata san me take cewa ba. Babu abin da take tunani sai kafar Kebi guda ɗaya da aka sare shi sosai kamar ma ya kusan guntalewa. Bata aje ba, bata ba wani ajiya ba. Koko da kosai take yi da safe na sayarwa don ta rufa musu asiri kar su je maula. Idan ya barta da shi a haka ya za ta yi? Shikenan, za a san yadda za a yi, ina zuwa. Ya faɗa ransa a kuntace sannan ya koma cikin gida. Mintuna 3 tsakani sai gashi ya fito, ɗansa Yusuf na biye da shi zugui-zugui a baya. 5,000 ya ƙirga ya sake ƙirga don kar wata duban ta makale a jikin wata. Miƙa Inna Tale ya hannu na rawa ta miƙo hannu za ta karɓa. Yusufa, ɗauke mu hoto yanzu nan ka ɗora a Facebook, ka rubuta title ɗin nan da manyan baƙi. Allah ya taimaki mai taimako. Wasu daga cikin iyayen yaran da hatsarin mota ya ritsa da su a hanyar dawowa Daga gurin sana'ar su kenan Honorable Gali ya kira su ya ba su tallafi. Allah ya baka gwamnan jihar Kaduna, mu huta da rayuwar kunci. Yana gama faɗi yayi ɗan murmushi, ya gyara zaman hular kansa ya mika mata kuɗin. Ita kuma ta miƙo hannu za ta karɓa aka ɗauki hoton. Ita ma Gwaggo Amina kin ba ta yi sai da aka ɗauke su hoton ya sakar mata kuɗin. Takaici da bakin cikin duniya ya gama kuma figo. Bai taɓa jin dana sanin kasancewa a ƙarƙashin Honorable ɗin ba sai yanzu. Ran sa ba ta ya kalle shi ya ce, 5,000 ne fa ka ba su, ba 500,000 ba. Wallahi muddin ka ɗora hotunan nan a Facebook, ina tabbatar maka baƙin jini da zagi zaka ƙara jawo kanka. Wasu zafafan hawaye ne suka taho masa, da sauri ya sa hannu ya ɗauke su. Juyawa kawai yayi ya fice daga gidan, sauran suka rufa masa baya. Amma da baka ganin gaskiya ya faɗa, ka girma ajin taimakon 5,000 har aje ana tallatawa a midiya. Takarar gwamna fa kake yi, ba takarar kansila ba. Yusuf ya faɗi haka da muryarsa mai kama da ta 'yan daudu. Ni ma na yi tunanin haka Yusuf, a goge hotunan kai kar ka tura, balle har 'yan adawa su samu abin yaɗa magana da yarfe a gare mu. Cikin gidan suka koma gaba ɗaya bayan ya ba mai gadi umarnin duk wanda ya zo neman shi kar a bar kowa ya shiga, a ce baya nan. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.